العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na 19 ga watan Ramadan, shekara ta 1427 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 11 kenan ko? 11 ga watan 10 shekara ta 2006 miladiya. A yammacin jiya, idan ba a manta ba, mun tsaya ƙarshen aya ta 88 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Tauba. Yau za mu tashi farkon ta 89. Kafin haka akwai tambayoyi. Mai tambaya na farko yana cewa, shin ya halatta ka baiwa mutum zakka alhalin kana bin sa bashi, daga baya ka zo ka ce ya biya ka bashin ka? Malamai sun ce wannan bai halatta ba. Za ka bashi zakka, amma ba za ka sharɗanta masa ba cewa ya biya ka bashin ka. Ya cancanta ne ya karɓi zakka. Yanzu kuma ya rage na idan ya karɓi zakkan nan, shin yana da abin da zai gudanar da kansa don ya biya ka bashi, ko zai ɗauki wani abu daga ciki, ko ma zai hana ka bashin ka sai nan gaba, don yana da wata matsalar da in ma ya baka kuɗinka sai ya sake cin wani bashin. Kai dai zaka bashi zakka tsakaninka da Allah ba tare da sharɗanta masa cewa lalle ya biya ka bashin ka ba. Dai idan kai haka ka fitar da zakka don taimaka amfani, kuma ba a son mutum ya fitar da zakka a fikihance ta yi masa amfani. In ko ka fitar da ita amfani ya dawo gare ka, to zakkar ka ba ta yi ba. Da haka mutum yana bin ka bashi, mutum kana bin sa bashi ₦100,000, sai ka fitar da zakka 100,000 ka bashi kayansa, sai ya sa aljihu, in ya ga dama ya baka, in ya ga dama ya ce ga 50,000 ka yi mun jinkirin 50,000. Wannan shine ya san yaya ne yake ciki a halin yanzu, amma ba daidai ba ne ba wato ka yi zamiya a cikin kuɗin zakka. Wanda ya ce yana son a faɗakar da 'yan uwa da suke zuwa a makare ranar Juma'a, amma sai mutum ya rinka ƙetare sahu har sai ya samu sahu na gaba ko na biyu ko na uku. Lallai kan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗakar game da wannan, ya hana mutum ya rinka ƙetare 'yan uwansa don ya je sahun gaba a ranar Juma'a. Takhattir riqab kenan, wannan shine takhatti riqaban nas. Wata rana annabi na cikin huɗuba, sai wani mutum ya shigo cikin masallaci, sai ya rinka ƙetare mutane yana son ya zauna a gaba. Sai manzo Allah ce ijlis faqad azaita wa anaita, zauna inda kake, ka zo a makare kuma kana cutar da bayin Allah. Ma'ana ya masa tsawa cewa ya zauna a wannan wajen kare ƙara yau gaba. Wannan sai nuna munin abin cikin addinin musulunci. Sai fa idan mutane sun saba su zauna a wani wuri keɓantacce, sai kuma su ƙyale gaba babu kowa, to a irin wannan yanayi ya halatta ka ƙetara ka je gaban lokacin da aka bar gaban babu kowa. Amma matuƙar cewa mutane sun cike, amma so kake ka je ka ce da Allah a dan buɗa mun, da Allah dan matsa, dan Allah dan gyara, haka kake son ka yi, to ka tabbatar ka saba wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan kuma yake cewa ya kamata a shawarci gwamnatoci da su sanya dokoki na musamman akan masu sana'a ta acaɓa, in ji shi mai tambayar. Ya ce domin galibinsu suna da ƙarancin tarbiyya, ga tuƙin ganganci, ga yawan haɗurra. Wannan kuma ya faru ne sakamakon gwamnatoci sun zura musu ido. Wani abin da ya faɗa gaske ne ko ba haka ba? Gaske ne cewa lallai a cikin masu sana'a ta acaɓa akwai waɗanda suke tuƙin ganganci da goyon uku, wani lokacin da goyon huɗu, wani lokacin ka ga namiji biyu mace ɗaya, gaban namiji tsakiya mace kuma baya kuma namiji kuma. Ba muharraman juna ba ne, ba su taɓa ganin juna ma sai a ranar. To kaga wannan tsabar rashin da'a ne, ko shakka babu ya saba ka'idoji na addinin musulunci. Sannan ga tuƙin ganganci da shiga a haka, har gwaninta ce a wajen galibin samari da suke irin wannan tukin, su ba sa tsayawa idan an je wurin da ake tsayawa. Wannan gwaninta ce, wayewa ce, binnanci ne mutum ya shiga a haka ya fita a guje. Wannan kan ya kamata a ce an samar da waɗansu dokoki da za su taimaka wajen tsare rayukan mutane da dukiyoyin mutane. Galibi idan ka je asibitoci na manyan biranen ƙasanmu, sai ka samu ward guda, rukuni guda na gadaje wanda kawai na 'yan acaɓa ne wanda suke yawan haɗari. Na san akwai wannan asibitin Murtala a birnin Kano, akwai wannan a waɗansu asibitoci a waɗansu garuruka na daban, wanda wannan ke nuna wato yawan gangancinsu da yawan shiga a haka da suke yi.
Su kuma ɗin ya kamata su inganta sana'arsu. Bai kamata mutum ya bayar da adireshin sana'arsa ya zanto adireshi ne na kowa ya ganka ya ga mara kirki ba. Tare da cewa a cikinsu akwai dattijai, a cikinsu akwai masu iyali, a cikinsu akwai masu tunani da hangen nesa. To amma sun bari waɗanda suke ba dattijan cikinsu ba su da halin dattaku, ba su da da'a, ba su da tarbiyya, suna nema su lalata musu sana'a su ta yadda idan an gansu sai a ɗauka su duka ba su da kirki. Kuma wannan haƙƙi ne na gwamnati a ko'ina ta tsara yadda za a, wato kowane irin abu da jama'a suka buƙatu zuwa gare shi, buƙatuwa ta tilas, dan larura ce ta acaɓa, ba jin daɗin rayuwa ba ne ba, da mai yi da mai hawa da wanda aka ɗauka da wanda ya ɗauka ɗin, dukkan su larura ne. To amma abin takaici da bakin ciki shine yana daga cikin injazat, nasarori wani lokacin da gwamnatoci suke ganin sun yi, idan sun kawo wa mutane babura 2,000, 3,000, 5,000 da ayyatayin acaɓa. To wannan ko ba a ƙirga wannan a matsayin nasara a ƙasashen da aka ci gaba. Ana ƙirga wannan ne a matsayin nasara, waɗansu ababe za a ƙirga waɗanda ba wannan ba a matsayin ababe na nasara. Ya kasance an buɗe kamfanoni, kamfani ɗaya zai ɗauki mutum 1,000, 2,000, 5,000 aiki. 2,000 aikin safe, 2,000 aikin rana, 2,000 aikin dare su kwana. Kaga a nan gurin wajen 6,000 kamfani ɗaya. Wannan shine hakikanin ci gaba. Wannan kuma ba zai yi ba sai an samu wadatacciyar wutar lantarki. Ba za a samu wadatacciyar lantarki ba sai an samu ingantaccen shugabanci, sai an samu kishin ƙasa, sai an samu kishin zuciya a cikin zukatan shugabanninmu. Amma kaga abin takaici da bakin ciki, duka bai fi waɗansu kwanaki ko waɗansu watanni da suka wuce baya ba, gwamnatin tarayya ta zare kuɗaɗe daga gwamnatocin jihohi gaba ɗaya, jiha 36 haɗe da birnin tarayya na Abuja, don aka zazzari kuɗinsu, aka yi wani asusu na tsakiya, aka buɗe za a gina tashoshin wutar lantarki guda bakwai, dukkaninsu a kudancin Najeriya, babu ɗaya a arewa. Kuma akwai kuɗin Borno a ciki, akwai kuɗin Kano, akwai kuɗin Kaduna, akwai na Sokoto, akwai na Katsina. Kuma an ce tsari ake bi na federation. Kaga a nan gurin ya kamata lokacin da shugaban kasa ya kira wasu taro su yi rigima ko dake-dake su yi akan su kare al'ummarsu. Amma kowa sai dai ya zura musu, "Your Excellency, Your Excellency," kowa sai dai ya zura musu, "Your Excellency ya sace muku kuɗi." Menene wanda Your Excellency ya sace muku kuɗi? Ya yi muku ƙwace, ya yi muku fashi da makami? Ina wani Excellency ya ƙwace kuɗi, ya shaƙe kuɗin jama'ar ku? Babu wani Your Excellency a cikin wannan. Ya kamata su yi rigima su gwamnonin jihohi. Shugaban kasa ba shi ya naɗa su ba, jama'a su suka zaɓe su. Ba shi suke wa aiki ba, jama'a su suke wa aiki. Amma su ƙyale ya ɗauke kuɗin gwamnatoci na jihohi ya je ya kafa tashoshin wutar lantarki guda bakwai, babu ɗaya da aka yi ta a ƙetaren jaba, dukkaninsu a kudancin Najeriya. Yanzu kuɗaɗen da mutane suke kashewa kawai wajen sayan janareta, tun daga tela mai shagon ɗinki da zai sai janareta na 10,000 ko na 15,000, ko su haɗa kuɗi su sai na 100,000, shaguna wajen shida ko bakwai, da masu gidaje, da kuɗin man fetur da ake kashewa, waɗannan kuɗin na shekara guda kaɗai ya isa ya gyara wutar Najeriya. Kuɗaɗen janareton kaɗai da kuɗaɗen man fetur na shekara kaɗai ya isa ya gyara wutar Najeriya. Sannan kuma sai ka samu a waɗansu jihohin yanzu a wannan shekara ukun da aka yi wadda ake cikin ta huɗu, akwai jihar da ta kashe kuɗi wuri na gugar wuri biliyan 1 da miliyan 500, biliyan 1 kusan da rabi ko na makamancin haka, dan ta raba wutar lantarki a ƙauyuka. Me ta yi? Kawai za ta kafa transformers, falwaya da kuma wayoyin, amma ina wutar? Sai ta zo daga NEPA. To wannan jihar da za ta ƙara waɗansu makamancin wannan kuɗin, ta isa ta yi wa kanta wutar lantarki, ta sami wajen 3000 watts wanda za ta iya rabawa mutane, bayan ita ta shayar da jihar ta, ta rabawa sauran jihohi, ta samu kuɗaɗen shiga. Kuma daga lokacin da ita jiha ta kashe biliyan 1 da rabi ta sanya wutar lantarki a ƙauyuka, da wayar da ta rataya da falwaya ɗin da transformer duk sun riga sun zama ƙarƙashin NEPA. Da an buɗe, an yi bikin buɗewa, sun fita daga gwamnatin jiha. Kai ne ma'aikacin NEPA, haka ne ko ba haka ne? Kaga yayi dariya, ya san haka ne. Shahida shahidun min ahliha kenan. Ma'ana, ko da yake an ce ba NEPA ba, PHC, Power Holding Company, wasu yanzu 'yan dakon wutar ne, amma ba su suke bayar da ita ba. Kaga su ma sun zai, to waye zai bayar? Kaga duk ma wannan wani dabara ce, ita kanta wannan dabara ce ake wa 'yan ƙasa ba su sani ba. Su da da su suke bayar da wutar, sai suka canja sunan, wai su 'yan dakon wuta ɗin ne. Aikin su idan an samu wutar su raba muku, kuma su ba ku bil, kuma su karɓi kuɗi a wajen ku. To amma ina wutar take? Ballantana a yi dakonta. A taƙaice dai waɗannan ababe wallahi ba ababen dariya ba ne ba, ababen takaici ne a wannan ƙasa. Ƙarancin wutar lantarki ya kashe dukkan masana'antu.
Su kuma san suna kakkafa wutar lantarki ta kudu. Dukkan wani kamfani da ya kulle a Maiduguri ko a Kaduna ko a Kano, sai ya koma Lagos ko ya koma Abeokuta ko ya koma ina ne. Da haka ake. Mu kuma nan gurin muna ƙara talaucewa, muna ƙara kaza. Sannan waɗanda amanar mu take hannunsu, su kuma sun kasa hango abin, ko sun hange shi baya cikin abin da suke wa tunani. Amma wallahi baya cikin ci gaba haka kawai gwamnatoci su sayo babura su raba wa mutane. Kuma wani abin takaici, sai ka ji wani lokacin chairman na karamar hukuma a ce ai ya raba babura bakwai a karamar hukumar da yake da samari marasa aikin yi saboda 150,000, babur bakwai. To ai me kuma a ɗauki wa a ƙauyuka, a ɗauki wa a kai shi ina? Ya kamata a nan gurin duk su kalli irin waɗannan ababai. Allah rufa mana asiri. Wannan yana tambaya dangane da hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa inna Allah harrama alaikum uquqal ummahat wa wa'adal banat wa man'an wahat wa kariha lakum qila wa qal wa kasrata su'al wa ida'at al mal. Menene ma'anar wannan hadisi? Ma'anarsa Ubangiji ta'ala ya haramta muku waɗannan al'amura. Uquqal ummahat, ya haramta muku saba ma iyaye mata. A nan an ambaci iyaye mata saboda girman haƙƙin uwa a musulunci ya ɗara na uba. Su duka guda biyan wajibi ne mutum ya kyautata musu, wa bil walidaini ihsana. Amma uwa kuma ta fi girman haƙƙi sama da uba, saboda hadisin da wani sahabi yake cewa dukkan mutane wa ya fi cancantar kyautatawa ta? Sai manzon Allah ce mahaifiyarka. Yace sannan wa? Yace mahaifiyarka. Sannan wa? Har sai da ya faɗi mahaifiya sau uku, sannan ya ambaci uba a karo na huɗu. Sai wannan ya nuna mahaifiya ta fi girman haƙƙi. Da haka a nan ma sai aka keɓance ta da hukunci. Manzon Allah ya ce Allah Maɗaukakin sarki ya haramta muku uquqal ummahat, sabawa iyayenku mata, wa wa'adal banat, da binne ƴaƴaye mata da rai. Wannan al'ada ce ta mutanen jahiliya, idan mutum an haifa masa mace sai binne ta da rai. Wa man an wahat, Ubangiji ta'ala ya hana ku rowa haɗu da roƙo. Akwai wanda yake da tsananin rowa, shi ba zai bayar ba, amma kuma zai roƙi mutane nasu. To ka zama marowaci din baya da kyau, kuma ka zanto maroƙi din kuma shi ma duk baya da kyau. Wa kariha lakum qila wa qal, Allah ya ƙi muku qila wa qala, shine yaɗa jita jita. Ka ji labarin da baka da tabbas, baka san makamarsa ba, amma ka je ka ci gaba da yaɗa shi. Shi yasa manzo Allah ce kafa bil mar'i ithman an yuhadditha bi kulli ma sami'a. Ya ishi mutum laifi duk abin da ya je ce sai ya faɗa. In dai duk abin da ka ji sai ka faɗa, baka tsaya kai bincike, to zaka zama tataccen makareci ba tare da ka sani ba. Wa kasrata su'al, sannan an haramta muku, an ƙi muku yawan tambaya. To malamai suka ce abin da ake nufi yawan tambaya a nan gurin, in dai wadda take da alaka da addini ce, ita ce tambaya ta yar ƙure. Kana son ka gwada malamin ka ga ya sani ko bai sani ba, kai masa tambaya dan ka ƙure shi. To wannan kafiran da sun rinka yawa annabawa irin wannan tambayoyin dan su ƙure su. Allah ce am turiduna an tas'alu rasulakum kama su'ila Musa min qabl wa man yatabaddal al-kufra bil iman faqad dalla sawa'a sabil. Wato kuna son ku rinka yiwa annabin ku tambayoyi na yar ƙure irin yadda aka rinka yiwa Annabi Musa tambayoyin yar ƙure a da dan a ƙure shi. To irin wannan tambayar bata halatta ba. Ko mutum yayi tambaya cikin abin da ilmantuwa da shi baya da amfani, jahiltarsa kuma ba ta cutar da kai komai, to wannan tambayar ma ba ta da amfani. Kamar mutum ya ce na ji an ce Fir'auna yana da wani wazirinsa sunan shi Hamana, to shi Hamanan da shi da Fir'auna waye girmo ni? To kaga nan idan ka gano waye girmo ni sai me? Kuma in ka jahilci haka sai me? Sannan shin Fir'auna yana da mace sunanta Asiya, banda ita yana da waɗansu matan? To in ka gano yana da waɗansu matan sai me? Kuma in ka jahilci haka kuma sai me? Sannan Fir'auna shekarunsa nawa a duniya kafin ya mutu? Kaga duk waɗannan ilmun la yanfa wa jahalun la yadur, ilimin da baya da amfani, jahilcin da baya cutarwa kenan, abin da malamai ke kiransa kenan. To irin waɗannan tambayoyin ba su da amfani, kuma ba a san mutum ya shagaltar da kansa wajen yin su. Ko kuma ka yi tambaya dan a faɗi laifin wani ka ji daɗi, wannan tambayar ita ma ba ta da kyau, dan kana da mummunan niyya. Innamal a'malu binniyat, kai niyyar ka yanzu ba ta da kyau. Inda a ce ka yi tambaya dan wani ya gane kuskurensa ya gyara, wannan ita ce manufarka, to wannan niyya ce mai kyau. Amma ka yi tambaya dan in an faɗi laifinsa kai ka san ba haka ba ne ka ji daɗi, to kaga mummunan niyya ce. Duk irin wannan tambayoyin ba su da kyau. Wa ida'atul mal, Ubangiji ta'ala ya ƙi mana tozalta dukiya. Tozalta dukiya shine yin almubazzaranci wajen kashe ta. Wannan haramun ne almubazzaranci. Wala tubazzir tabzira innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Allah ce masu almubazzaranci dangin shaidan ne, yan uwan shaidan ne.
Wa kana shaytanu rabbih kafura. Wanda yake cewa sau da dama a cikin tafsirin ka sai ka ambaci waɗansu hukunce-hukunce, sai ka ce amma ba za a aiwatar da su ba sai ƙarƙashin sarki musulmi ko halifa musulmi. Tambaya ta a nan, wace hanya ce ya dace a bi dan a samar da halifanci na musulunci a ban ƙasa? Hanya ta farko, imani. Idan imani ya nuna a cikin zukatan dukkanin musulmi ko kaso mafiya yawa nasu, dan ba sharaɗi ba ne sai kowa, musulmai ɗin nan a ce adadinsu, to kowanne ya samu guzuri na imani da ya iya yin jihadi, ya iya ba da ransa, ya iya ba da dukiyarsa, su duka gaba ɗaya ko kaso mafi yawa daga cikinsu. To wannan hanya ta farko kenan. Sannan hanya ta biyu ɗin, to kuma sai a sami wato ainihin hijira, mutane su ƙaurace wa dukkan tsarin da ba na Allah ba, su rayu akan tsarin Allah bayan imani ya nuna a cikin zuciya. To ita kuma hijira iri biyu ce. Akwai hijira daga shirka zuwa ga imani, daga bid'a zuwa ga sunna, daga sabo zuwa ga da'a. Wannan ita ce hijira ta farko. Dai sai in mutum ya yi ta ne zai iya hijira ta daga gari zuwa gari. Dukkan mutumin da bai kaurace wa shirka ba, bai kaurace wa bid'a ba, bai kaurace wa ayyukan sabo ba, to ba zai iya yin hijira ba wadda take ta daga gari zuwa gari. Don haka duk lokacin da ake maganar hijira, wannan ake nasantawa a farko: fa man kanar hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Kaga ila Allah wa rasulihi, to kaga kenan ba daga gari zuwa gari ba. Al hijra ila Allah shine suka ce bit tauhid, wal hijra ila rasulillah bi mutaba'ati sunnatihi alaihi salatu wassalam. Ina fata an fahimta. Ibn al-Qayyim yayi bayani mai kyau akan wannan a cikin littafin wannan ƙaramin littafi, ina jin Zadul Muhajir sunansa ko wani abu makamancin haka, risala ce sagira, kuma yayi bayani akan hijira da waɗansu bangarori nata kuma a cikin littafin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad. To idan aka samu imani ya nuna a cikin zukatan mutane, aka samu mutane a rayuwarsu ta yau da gobe da mu'amalarsu a gidajensu, su da iyalinsu, kasuwancinsu, zamantakewarsu, duk sun ƙauracewa ha'inci, sun ƙauracewa algushu, sun ƙauracewa dukkan wani tsari na zamba da cuta, sun koma tsarin Allah tsantsa. To wannan tabbatacciyar hijira kenan. To a wannan lokaci su da kansu za su ga waye ya kamata su yi wa mubaya'a a cikinsu, saboda matakinsu na ilimi, matakinsu na ikhlasi, matakinsu na tsoron Allah ya kai na su sallama wa wani in sun gane wani ya fi su cancanta a ilmance da kuma ta fuskar tsoron Allah da tarbiyya. To lokacin da aka sami irin wannan shine mutane za su iya yin jihadi, sannan sai daular musulunci kuma ta tabbata. Ina fata an fahimta. To kaga hanyar tana da tsawo kuma gajera ce. Tsawonta shine wato tana buƙatar aiki, amma gajartar ta abubuwan da take buƙata ba su da yawa. Matattakala ɗaya, biyu, uku zuwa huɗu sai ga an faɗa cikin daular musulunci. To amma kafin a tsallake matattakala ta ɗaya, kafin a shiga ta biyu, kafin a shiga ta uku, to a nan gurin ake samun rudani. Kuma duk lokacin da ka taho za ka tsallake ta farko ka ce banda ita, bari a je ta ukun ko ta huɗu, idan an kafa daular musulunci a dawo a gyara wannan din daga baya. To kuma ka riga ka yi kuskure tun farko, daular ba za ta kafu ba, ballantana kuma ka ce ka dawo ka gyara wannan din. Sannan samar da daular musulunci wajibi ne namu na duka, amma gyara shika-shikan imani a cikin zukata, gyara aƙida, gyara sallah, gyara azumi, gyara zakka, wajibi ne na kowane ɗaya a karan kansa shi. To kaga akwai bambanci tsakanin wajibinmu na mu duka da wajibin kowa a karan kansa. To ko da wani lokaci mutane ba sa iya taruwa su yi wajibinsu na gari duka sai bayan sun iya yin wajibinsu a matsayinsu na ɗaiɗaiku. In ba za su iya wannan ba, to wancan ma ba za su iya yin sa ba. Allah gane da mu. Wannan kuma yake cewa wai gaskiya ne cewa sanadiyar faɗin Allah ta'ala wa zakirin Allah kasiran wa zakirati, sanadiyar saukar wannan aya shine zikirin juma'a da ake yi na yan dariƙa? Ba gaskiya ba ne ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara da kansa, dan shi aka saukarwa da Alqur'ani: Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashi'ina wal khashi'ati wal mutasaddiqin wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was sa'imina was sa'imati wal hafizina furujahum wal hafizati waz zakirina Allah kathiran waz zakirati az zakirina Allah kathiran waz zakirati. Hadisi ya zo cikin sunan na Abu Dawud da na Tirmidhi da Musnad da Imam Ahmad dan Hanbal. Manzon Allah ce dukkan namijin da ya tayar da matarsa cikin dare suka tashi suka yi sallan nafila tare shi da ita, to za a rubuta su cikin wazakirin Allah kathiran wazakirati.
Bai ce mana ba wanda ya je zikirin juma'a suka zagaye kyalle suna yi da sauti ɗaya suna rerawa, manzon Allah bai faɗi wannan ba, amma ya faɗi wancan. Saboda haka fassara ayar ba yadda manzon Allah ya fassara ba, wannan kuskuren fassara ne. Ka duba kuma cikin tafsirin Ibn Kasir. Shi zikiri da ake yi na ranar juma'a da za a haɗu a zagaye kyalle ana yi, shi bid'a ne, ba ya da asali cikin addini. Dan ana son zikiri kowa ya shi kadai, wa rajulun zakara Allah khaliyan fa fadat aynahu. Da haka ya kamata a yi hattara. Wannan kuma yana tambaya cewa shi ɗalibi ne a makarantar koyon aikin likitanci a nan Teaching Hospital na Maiduguri. To suna da wani ma'aikaci wanda yake magulmaci, yana yawan haɗa mutane faɗa har ma aka riƙa ganewa. To abin yanzu ya ƙetare su har ya kai ga yana shiga wajen malamai ko wajen mata na malamai su haɗa gulma. To irin waɗannan mutane da aka san su, su biyu ne sanannu ne, duk ɗalibai sun san duk wanda aka ga yayi faɗa mutum biyu wanda suka haɗa su faɗa, don magulmata ne, sun iya ƙarya, sun iya tsegumi. Ya halatta ambaci sunansu akan mimbarin juma'a da laifinsu? Mataki da za a yi na farko shine a yi musu nasiha. Idan sun ƙi ji, ya halatta a faɗi sunansu kowa ya ji, don kowa ya kuɓuta daga sharrinsu. Amma sai an musu wancan sun ƙi ji sannan za a je wancan. Allah shirye da su su gane. Wannan yana magana kan manyan sunayen littattafai da suka shahara a fannin adabi tare da sunayen mawallafansu. A'a, wannan kaga ba tambaya bace ba ta makaranta a fagen adab sun ambaci rukunan adab, suka ce rukunan adab ga ɗalibin da yake son ya karanci adab ya san shi littattafai huɗu ne. Allah sa in iya tuno su duka. Na farko akwai littafin Adabul Katib na Ibn Qutayba, kamar juz'i ɗaya ne, bai fi wannan girma ba haka. Littafi ne mai kyau ƙwarai da gaske. Na biyu akwai littafin Albayan wa Tabyin na Jahiz, wannan littafi ne babba kamar mujalladi 3. Sannan kuma akwai littafin Alkamil fil Lughati wal Adab na Al-Mubarrid. To na manta na huɗu, amma dai waɗannan ukun Allah ya sa na tuno su. Sukan ce waɗannan su ne rukunai a adabin larabci, duk wanda ya karanci waɗannan sosai zai kwarance, zai gwanance a adab. To banda su kuma akwai littattafai na adab masu yawa, ko na da ko na yanzu. Daga ciki akwai littafi mai kyau na Ibn Abdul Barr, littafin Bahjatul Majalis. Wannan littafin yana da kyau, juz'i 3 ne, shi ma na adab ne. To banda shi akwai tare littattafai masu yawa. Shi dai adab ba tare littafin ba ne ba, yawan karatun shine adab. Idan kana so ka kware shine yawan karatu, kamar yadda shi Jahiz ya rinka yi, tunda shine duk wanda zai maganar adab sai ya kawo maganar Jahiz. To shi kuma Jahiz wato wajen dai nacin karatu lalle ana sarawa Jahiz. Mutumin da yake zuwa shagon da ake sayar da littattafai ya biya kuɗi ya ce a bashi dama ya kwana a ciki, su kuma su samu riba biyu, gashi ya ba su kuɗi zai kwana a ciki, kuma gashi yana musu gadi. Shi kuma gurin sa ya karanci littattafan da baya da su a labirari ɗinsa, waɗanda zai kwafe kuma ya kwafe da hannu. Suka ce duk irin yadda ya ƙoƙarin ya cika wa littattafai alƙawalinsu, su littattafai ba su cika masa alƙawalinsa ba, domin littattafai ne suka jibgo masa aka yi faɗi ya mutu saboda nacin karatu. Shi ne ce duk abin da ka gani a rubuce ka karanta. Wannan falsafa ta shi ta duk abin da ka gani a rubuce ka karanta, waɗansu ɗin sun ɗauke ta a matsayin falsafa ce mai kyau. Suka ce domin ɗayan biyu ne, in mai amfani ne zai amfane ka, in mai cutarwa ne kuma ka gane cutar sai ka kauce mata. To amma ba kowa ne kuma zai karanta cuta ya gane cuta ce ba. Ina fata an fahimta. Sai bayan mutum yana da hasana, yana da garkuwa da za ta tsare shi. Amma dai babban abin da ke sa mutum ya kware a fagen ilimi, wanda kuma adabi na ciki, shine yawan karatu, yawan karance-karance, yawan kwatanta abin da ka karanta da abin da wane ya karanta. Suka ce dan kayi karatu kai kadai a gida, kayi nazari, baka tattauna da kowa ba, baka sanin ka sani ko ka fahimta daidai ko kayi kuskure. Amma sai ka haɗa kai da wane. Yanzu ko mahaddaci baya gane lalle haddasa ta nuna sai ranar da ya je aka kafa tukuri da shi, aka yi musaffa daga Bakara zuwa Nasi, aka kwana, ya ga cewa bai ha'inci kansa ba wajen da an jima ya ɗauki buta. Ka san akwai gardawan da suke dabara, in ya ga ta kusan zawowa ga zagawowa kansa, yi lissafi, ya ga izifin da za a zo kansa yana da wahala, sai ya ɗauki buta wai zai canja alwala. A kwanacin baka gudu wajen canja alwala ba. To kai ne hafizi, dan ka ji su sun ji ka.
Shi sa ɗaya daga cikin malamai ke cewa duk abin da ka karanta baka gane ingancinsa sai ka hada da abin da wani ya karanta. Amma ka je kai nazari kai kaɗai a kulla a cikin gida, baka tattauna da kowa ba, baka yi gumurzu da ɗaliban ilimi ba, da kai sai waɗansu 'yan muridai da suka zagaye ka, da kayan magana sai sami ina wa a tsana, ya za ka gane kai malami ne? Sai ka haɗu da sauran, ka ce an ce, an yi bayayyar dalili, an yi musayar dalilai da ƙa'idoji na ilimi, to sannan kasancewa eh ka isa kai ma ka fito kai magana. Imam Malik ce ban yadda na fara karantarwa ba sai da mutum 70 cikin waɗanda sun isa a Madina suka ce ya kamata ka fara karantarwa. Sun gwada shi, sun ji shi, shi ma ya gwada su ya ji su. To amma yanzu kaga abin ba haka yake ba. Duk wanda ya ga dama kawai sai ya wa kansa naɗi kawai ya fito ya ce shi ma malami ne. Illa iyaka rukunan zama malanta gurgudan yadda raunin ka ya fi girma. Kuma in ka ga dama rawanin ka yi shi mai launi launi, roɗi roɗi shine binni, dan ka ba da tsoro, wani kore kore, tsanwa tsanwa. Allah rufa mana asiri, Allah ba mu ilimi mai amfani. Ubangiji ta'ala ya ce lakinin rasulu wallazina amanu ma'ahu jahadu bi amwalihim wa anfusihim wa ulaika lahum alkhairat wa ulaika humul muflihun. Amma annabi da waɗanda suka yi imani tare da shi sun yi jihadi da dukiyoyinsu da kayukansu, sannan suka yada addinin musulunci. Wa ulaika lahum alkhairat, lalle waɗannan suna da alkhairai masu tarin yawa. Ko kace lahum alkhairat, an yi musu alkawali na matan gidan aljanna da aka ce fihinna khairatun hisan, wa ulaika humul muflihun, sannan waɗannan su ne za su rabauta. Ayar da muka tsaya jiya kanta kenan, yau kuma za mu tashi aya ta gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعد الله لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، ذلك الفوز العظيم. وجاء المعذرون من الأعراب ليؤذن لهم وقعد الذين كذبوا الله ورسوله، سيصيب الذين كفروا منهم عذاب أليم.
Ubangiji ce a'adda Allahu lahum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha. Wato Allah ya yi musu tanadin aljanna wadda ƙoramu ke gudana ƙarƙashin gine-ginenta ko kuma ƙarƙashin itacen da ke cikinta. Khalidina fiha, za su dawwama a cikinta. Zalikal fawz al-azim, wancan kam shine rabo wanda yake mai girma. Allah sa mu cikin su. Allah ya ce wa ja'al mu'adhdhiruna min al-a'rabi, sai masu ba da uzuri suka zo min al-a'rabi cikin mazauna karkara. Al-a'rab jam'i ne, mufrad ɗin kalmar a'rabi. Al-a'rabiyu ya zama mazaunin karkara guda ɗaya, amma al-a'rab mazauna karkara su da yawa. Wa ja'al mu'adhdhiruna min al-a'rab, masu ba da uzurin cewa ba za su je yaƙi ba daga cikin mazauna karkara sai suka zo li yu'zana lahum, dan ayi musu izini su zauna ba sai an tafi da su yaƙin Tabuka ba. Wa qa'ada alladhina kadhabu Allah wa rasulahu, amma waɗanda suka ƙaryata Allah, suka ƙaryata, suka yi wa Allah da manzon Allah ƙarya kuwa su ne munafukai, su kan sun yi zaman su a gida. Waɗansu daga cikin su su zo su ba da uzurin ma na ƙaryar ba su zo ba. Allah ce sayusibu alladhina kafaru minhum azabun alim, lalle da sannu zai shafi waɗanda suka kafirta wato azaba wadda take mai radadi. Malamai sun yi saɓani dangane da kalmar almu'azziruna, don waɗansu suna fassara ta da masu uzurin ƙarya, masu uzuri amma na ƙarya. Idan mun fassara ta da masu uzurin ƙarya sai mu ce ashe munafukai waɗanda ba su je yaƙin Tabuka ba iri biyu ne. Iri na farko waɗanda suka zo suka ba da uzurin ƙarya, su ne waje al-mu'azziruna min al-a'rabi li yu'zana lahum. Kashi na biyu su ne waɗanda su suna ganin ma ba sai sun zo sun faɗi uzuri ba, kawai za su yi zaman su a gida. Su ne wa qa'ada allazina kadhabu Allah wa rasulahu. Waɗansu malaman suka ce a'a, al-mu'azziruna su ne waɗanda suka ba da uzuri na gaske. A larabci al-mu'azzir ma'ana wanda ya ba da uzuri na gaske, ya faɗi uzurin da lalle gaske ne. To irin waɗannan su ake nufi. Suka ce dan abin da yasa aka ce su ake nufi a ayar, Ubangiji ya bambance su da nabiyin su, su ne wa qa'ada allazina kadhabu Allah wa rasula. Su waɗannan nabiyin da suka zauna an siffanta su da cewa kadhabu Allah wa rasula, sun yi wa Allah da manzon Allah ƙarya. Wannan sai nuna waɗancan na farkon kenan su ba ƙarya suka yi ba, uzurin gaske ne suka faɗa. Allah ce laysa ala du'afa'i.
ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لله ورسوله ما على المحسنين من سبيل والله غفور رحيم. ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون.
Ubangiji ce laisa ala du'afa'i, abin da ake nufi da addu'afa a nan su ne gajiyayyu, waɗanda sun gajiya saboda shekaru sun yi musu yawa, tsofaffi kenan. Wala alal marda, abin da ake nufi da al marda a nan gurin su ne marasa lafiya, jam'i ne na kalmar marid. Wala alal ladina la yajiduna ma yunfiquna harajun, sannan babu laifi kan waɗanda ba su samu abin da za su ciyar ba wajen tafiya yaƙi. Dukkaninsu da addu'afa da kuma almarda da allazina la yajiduna ma yunfiqun, dukkaninsu laisa alaihim harajun, babu wani kunci a kansu. Lafazin haraj na nufin addiq, waɗansu suka ce alharaj na nufin azzamb, laisa alaihim dhanbun fi tarkil jihad, laisa alaihim dhanbun fi adami khurujihim ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ama Tabuk. Ba su da laifi da suka zauna a gida ba su fita tare da annabi ba wajen yaƙin Tabuka, saboda suna da dalili na gajiya, su gajiyayyu ne. Addu'afa gajiyayyu saboda tsufa ko saboda kuturta ko saboda makanta ko saboda gurguntaka. Sannan almarda marasa lafiya, suna da wani dalili na rashin lafiya da ya hana su. Sannan kuma allazina la yajiduna ma yunfiqun, wanda ba su da kuɗin da za su sai dabbar da za su hau su tafi, kuma tafiyar ta fi ƙarfin a tafiya ƙasa tun da kilomita 600 ɗoriya, kaga tafiya ce mai nisa. To irin waɗannan sai Allah ya ce babu laifi a kansu don ba su je yaƙin Tabuka ba. Wato wanda baya cikin wannan idan bai je yaƙi ba zai zama abin zargi, amma kowane ɗaya cikin ɗaiɗaikun waɗannan baya zama akan abin zargi dan bai je yaƙi ba, amma da sharaɗi idza nasahu lillahi wa rasuli, idan sun tsantsanta tauhidinsu ga Allah kuma sun tsantsanta biyayyarsu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin an-nushu a cikin larabci na nufin al-ikhlas. Dan haka manzon Allah ya ce addinun nasiha, addinun nasiha, addinun nasiha. Sahabbai suka ce liman ya rasulullah? Sai manzo Allah ya ce lillahi wa likitabihi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimina wa ammatihim. Shi addini gaba ɗayansa tsarkin zuciya shine addini, kyautata niyya shine addini. Sai suka ce kyautata niyya game da wa? Sai ce game da Allah. Idan mutum ya yi tsarkin zuciya game da Ubangiji, bai jingina masa abokin tarayya ba, bai jingina masa sa'a ba, bai jingina masa ɗa ko mace ba, sannan ya kaɗaita shi da ibada shi kaɗai, to wannan shine an-nasihatu lillah. Amma an-nasiha li rasulillah, tsantsanta biyayyar ka ga manzon Allah. Wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da aka ce wane ya ce, su wane sun ce, su wane sun aikata, kai ba za a ruɗe ka da yawan su ko kuma ƙarancin adadin su ba. Kai dai kana so su samu shaida daga bakin manzon Allah shine ya ce kafin su ce. In abin nan da su wane da wane suka ce manzon Allah ya ba da shaida akan sa, to sai kai biyayya, dan kai kana tsantsanta biyayyar ka ne ga manzon Allah. Ibada ta Allah ce shi kadai, biyayya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi kadai zai bayanin yadda za a bi Allah. Banda manzon Allah ba wanda ya isa ya bayanin yadda za a bi Allah. In har ka ce ga hanyar da za a bi Allah, ya zanto ta manzon Allah ka maimaita, ba sabuwa ka kirkiro ba, ba sabuwa ka kago ba. Shine Ibn al-Qayyim ke cewa at-turuqu ila Allah kulluha masdudatun illa tariqun wahid. Hanyoyin zuwa ga Allah gaba ɗaya a toshe suke, a rufe suke, a kulle suke, sai hanya ɗaya, ita ce hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa Allah ce idza nasahu lillahi wa rasuli. Da haka nasiha ga manzon Allah shine tsantsanta biyayya gare shi. Nasiha ga littafin Allah, yadda da cewa wahayin Allah ne, karanta shi, fahimtarsa, sannan yin aiki da abin da ya kunsa, sannan kiran mutane zuwa ga haka. Nasiha game da shugabannin musulmi, karfafar su idan sun yi daidai, yi musu nasiha idan sun yi kuskure ta hanyar da ta dace. Sannan kuma nasiha game da sauran talakawa, sauran gama garin musulmi, shine ka tsare wa kowane musulmi jininsa. Ba za ka zubar masa da jininsa ba ta hanyar doka, ta hanyar sauka, ta hanyar sara, ta hanyar kisa, ta hanyar yi masa lahani. Sannan ka tsare masa dukiyarsa, ba za ka masa sata ba, ba za ka masa yankan aljihu ba, ba za ka masa algushu ba, ba za ka masa magudi ba, ba za ka masa ƙwace ba. Sannan kuma ka tsare masa mutuncinsa.
Kada ka yi masa kage, ka siffanta shi da siffa da za ta kaskantar da shi kawai dan ya baka haushi, kai ko kafi kowa sanin cewa wannan siffar ba tashi bace ba. Kowanne musulmi yana bin ka bashin waɗannan ababen guda uku: jininsa, mutuncinsa, dukiyarsa. To wannan ita ce liya'immatul muslimina wa ammatihim. Ubangiji ta'ala ce da sharadi idza nasahu lillahi wa rasuli ma alal muhsinina min sabil. Lafazin sabil a nan waɗansu sun fassara shi da cewa iqab, waɗansu kuma sun fassara shi da cewa al'itab. Idan an ce al'itab, abin nufi ma alal muhsinina min sabil, babu zargi ga waɗanda suke da ihsani. Duk mai ihsani babu zargi a kansa. Mai ihsani a nan su ne waɗanda suka zauna ba su je yaƙi tare da annabi ba saboda wani karɓaɓɓen uzuri a shari'ance. To kaga su waɗannan masu ihsani ne, da haka babu zargi a kansu. Idan ka fassara shi da iqab, ma'ana ma alal muhsinina min iqab, ma'ana dukkan waɗanda suka yi ihsani babu wata uquba a kansu. Allah madaukakin sarki ba zai musu azaba ba a sanadiyyar rashin fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne, Allah kuma mai jin kai ne. Sai Allah ya sake cewa wala alal ladzina idza ma atawka litahmilahum, haka babu laifi akan waɗanda suka zo maka litahmilahum dan ka ba su abin hawa. Qulta, kai kuma sai ka ce da su la ajidu ba ahmilukum alaihi, ba ni da abin hawan da zan baku ku hau ku je Tabuka. Tawallau, su kuma sai suka juya, wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i, idanunsu sun cika da hawaye, shine tafidu min ad-dam'i. Asalin ayin wanda shine ido la yafidu, ad-dam'u huwa allazi yafid, al-ma'u huwa allazi yafid. Amma an jingina al-fayd ko al-ifada zuwa ga ido dan mubalaga a cikin larabci. Amma in ba haka ba, ai ido baya gudana da kansa, abin da ke cikin ido shike gudana, wato hawaye. Da abin da yake ruwa ko dangin ruwa shike gudana, amma ƙwayar ido ba dangin ruwa bace, ba ta gudana. Amma sai aka jingina gudana zuwa ga ƙwayar ido, ana nufin hawaye dan mubalaga na kaiwa matuƙa wajen kukansu, cewa kuka ne na gaske ba kukan munafunci ba, don mai kukan munafunci ba da dukkan ido yake ba, aran hawayen yayi, dan haka za a gan shi a gefen nan ko a gefen nan, ba zai cika ba gaba ɗaya ta ko ina. Shi yasa suke cewa iza ishtabakat dumu'un fi jufunin tabayyana man baka mimman tabaka. Idan hawaye suka yawa a ido, ka kalli wannan, ka kalli wannan, ka kalli wannan, to zaka gane mai kukan gaske da ko mai kukan ƙarya. Akan gane su idan Allah ya baka basira, idan Allah ya saka cikin masu gane al'amura. Ubangiji ta'ala ce wala alal ladzina idza ma atawka litamilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam. Da suka zo manzon Allah ce ba ni da abin hawan da zan ɗauke ku, sai suka juya suna ta kuka, za a tafi jihadi ba tare da su ba. Kaga shauki da sha'awar yada addinin musulunci da yadda musulunci ya ratsa cikin zukatansu. Hadisi ya tabbata cikin Sahihul Bukhari, wani kaso na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga cikin al-ash'ariyuna, su ne mutanen Abu Musa al-Ash'ari, kabila ce daga ƙasar Yaman, suka zo wajen annabi suka ce a ba mu abin hawa da za mu hau mu tafi jihadi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya waiga ya waiga, ya ce ba ni da wani abu da zan baku, wallahi la ahmilukum, wallahi ba zan baku abin hawa ba, ba ni da abin hawan da zan baku ku tafi, wa ma indi shay wa ma indi ma ahmilukum alai. To ana nan kuma ashe kuma akwai waɗansu sojoji da manzon Allah ya tura dan kai farmaki wajen waɗansu masu adawa da musulunci. To sai suka ci nasara a wajen yaƙi, sai suka zo da ganima, cikin ganimar kuma har da ababen hawa, raƙuma da dawaki. Sai manzon Allah ya kirawo su ya ce ainan nafar al-ash'ariyun, ina waɗannan gungun mutanen kabilar al-ash'ariyun? Suka ce ga mu. Suka dawo wajen manzon Allah, sai manzon Allah ya ba su raƙumi guda biyar, ya ce to ga abin da ya samu, sai ku san waɗanda za su hau, sauran kuma su haƙura. Lokacin da ya ba su wannan raƙumi guda biyar, sai suka zo suna cewa manzon Allah, amma ka manta faɗa rantsuwa kai cewa ba za ka ba mu abin hawa ba. Yace eh, na rantsa a lokacin bani da abin hawan ne, amma kuma yanzu gashi ya zo sai in baku. Ba yanda za a yi in rantsuwa cewa ba zan yi kaza ba, daga baya kuma sai in samu daman yin shi, kuma in ga yin yafi alkhairi, face sai na yi dai in samu alkhairin, idan ya so na yi kafarar rantsuwa ta. To sai manzon Allah ya sunnanta mana cewa idan mutum ya rantse cewa ba zan yi kaza ba, daga baya ya ga yin wannan abin shine alkhairi, to ya kamata ya yi wannan alkhairin sai kuma ya kafarar rantsuwansa. In kuma ya rantse cewa sai na yi kaza, daga baya kuma ya ga yin wannan abin ba alkhairi ba ne, to gare ya ƙi, idan ya so daga baya kuma sai ya kafarar rantsuwarsa.
Ala kulli halin dai, cikin waɗannan waɗanda suka zo gaban manzon Allah suna kuka, daga baya waɗansu an samu abin hawa da suka tafi, waɗansu kuma ba su samu abin hawa ba sun zauna. Da haka Ubangiji kuma ya riga ya kore zargi ga barinsu, domin faɗin sa wala alal ladina zama a tauka an yi atafin sa ne akan laysa alal du'afa wala alal marda wala alal ladina la yajiduna ma yunfiquna harajun. Ha kuma wala alal ladina idza ma atauka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi harajun, suma babu haraj akan su, babu kunci akan su. Tawallau wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i, suka juya suna kuka hazanan domin damuwar Allah ya jidu ma yunfiqun, ba su samu abin da za su sai dabba su yi guzuri don su fita yaƙin ba. Sai Allah ce:
إنما السبيل على الذين إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون. يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Inna masabilu alal ladina yasta'zinunak, sani dai zargi idan mun fassara sabil da cewa zargi, ko kuma sani dai uquba da azaba idan mun fassara cewa as-sabil a nan ana nufin al-iqab wal azab, sani dai kadai zargi yana hawa ne alal ladina yasta'zinunak, kan waɗanda suke neman izininka su ce ba za su fita yaƙi ba, wa hum aghniya, alhali suna masu wadata, suna da abin da za su sai dabbar hawa, suna da abin da za su yi guzuri, suna da abin da za su sai kayan abinci su bar wa mutanen gidansu har su je su dawo. Amma tare da haka sai suka zo suka ba da uzurin ƙarya don kasa je yaƙi. Irin waɗannan su ne zargi ke hawa kansu. Radu bi an yakunu ma al-khawalif, sun yarje wa kansu zama tare da zaunannu a gida, su ne mata da yara ƙanana waɗanda ba su balaga ba. Wa taba Allahu ala qulubihim fahum la ya'lamun, Ubangiji ta'ala ya sanya murfi akan zukatansu, ba za su taɓa sanin alkhairin da ke cikin fita yaƙi ba, ba za su taɓa sanin alkhairin da ke cikin dacewa da shahada in an zukatansu, ba za su taɓa sanin alkhairin da ke cikin fita yaƙi ba, ba za su taɓa sanin alkhairin da ke cikin dacewa da shahada in an fita yaƙi ba. Wato shi yaƙi yana tabbatar da martaba ce ta al'umma in har sun gane shi, to su ba za su fahimci haka ba. Ya'taziruna ilaikum idza raja'tum ilaihim, suna ƙoƙarin gabatar da uzuri gare ku lokacin da kuka dawo wajen su. Wato haka munafukai suke, idan an tafi yaƙin ba da su ba, suka tabbatar annabi ya je ya dawo lafiya, to sai su rinka tanadan uzuri, kowa yana tanadan ƙaryar da zai je. Sai Allah ce qul la ta'taziru, in sun zo za su yi magana ka ce da su la ta'taziru, kar ma ku bani hanzari, kar ku ce za ku faɗa mun uzuri, lan nu'mina lakum, mu ba za mu gaskata ku ba akan uzurin da za ku ba mu. Qad nabba'ana Allahu min akhbarikum, Ubangiji ta'ala ya riga ba mu labarin ku tuntuni, an saukar da wahayi, an fallasa ku, an faɗa mana munafukai mun gane su. Wa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu, Ubangiji ta'ala zai ga aikin ku, sannan kuma manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma zai ga aikin ku. Summa turadduna ila alimil ghaibi wash shahada, sannan a maishe ku zuwa ga masanin gaibu, masanin bayyane shine Allah ta'ala, fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, sai ya baku labarin irin abin da kuka kasance kuna aikatawa. Wato a nan gurin kaga cikin faɗin cewa la ta'tazuru, kar ma ku kawo uzuri, wato ana nufin kenan uzurin ku baya da amfani ko kun kawo. In dai mutum ya zama uzurin ƙarya zai bayar a sanadiyar rashin fita da annabi sallallahu alaihi wasallam, to uzurin sa baya da amfani kenan. Allah ya riga labartawa annabi labarin sa shi da waɗanda suke tare da shi. Sai Allah ce:
سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون.
يحلفون لكم لترضوا عنهم فإن ترضوا عنهم فإن الله لا يرضى عن القوم الفاسقين.
Sayahlifuna billahi lakum, da sannu za su rinka muku rantsuwa da Allah, idan qalabtum ilaihim, lokacin da kuka dawo gida wajen su, litu'ridu anhum, wai dan ku kawar da kai ku ƙyale su ba tare da kun zarge su ba. Fa'aridu anhum, ku rabu da su, kar ma ku saurare su. Innahum rijis, su din datti ne ko kuma najasa, domin lafazin rijis yana zuwa da ma'anar najasa ko yana zuwa da ma'anar abu mai wari, abu mai ɗoyi, abin da yake datti. Ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله ويجعل الرجس على الذين لا يأكلون. A wani wurin kuma ana fassara ar-rijis da cewa al'azab, wato azaba kenan. Da haka idan an fassara shi da cewa rijis su najasa ne, ana nufin najasa ma'anawiyya, irin yadda mushrikai aka ce musu najasa. Ya ayyuhal ladzina amanu innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu al-masjid al-harama ba'da amihim hadha. Abinda ake nufi da najasa ma'anawiyya, kila wani ya ce to ai an sassauta musu tunda an ce najasa ce ta ma'ana, ba najasa ce ta wadda za a taba a hannu a ce dole sai an wanke ba, ba wadda ido ke gani ba, ba wadda kafa ka iya takawa ba. A'a, hakikanin gaskiya ita najasa wadda ido ke iya gani, hannu ya iya tabawa, kafa ta taka, ai kaga da an sa mata ruwa ta riga ta kau. To amma najasa wadda take ma'ana wuya, ruwa baya kawar da ita sai wutar jahannama. To kaga inda illata take kenan. Da haka aka ce innamal mushrikuna najasun. Da haka su ma nan munafukai aka ce fa a'ridu anhum, ku kawar da kai ku ƙyale su, innahum rijis, su din najasa ne, abin nufi datti ne. Istighfarin ku ba za ta yi musu amfani ba ko da kun yi musu. Ku ce za ku yi musu addu'a ba za ta yi musu amfani ba, su mutu ku yi musu sallah ba za ta yi musu amfani ba. Abin da zai kawar da dattin su shine wutar jahannama tana can tana jiran su, shine innahum rijis. Domin inda a ce laifin da suka yi kankani ne, da Allah zai bayar da daman a zarge su me yasa ba ku yi ba. Amma sai Allah ce fa'aridu anhum, laifin da suka yi ba kankani ba ne. Kai musulmi idan kai kuskure, kai ne kake buƙatar zargi, sai a yi maka nau'i na zargi, ko a kausasa harshe a gare ka cewa baka kyauta ba, baka yi daidai ba, ko a yi maka arrububi cikin taro ba wanda ya san kai ne sai shi wanda ya magana da kai mai laifin, ko kuma a bayyana sunanka kowa ya ji. Duk wannan nau'i ne na me, na zargi. Idan an yi maka wannan gata ake maka cewa dai ana faɗin laifinka dan ka gyara, ko kuma wani lokacin ta kai a yi maka bulala in abin yana da haddi na a yi bulala. To kaga duk wannan nau'i ne na me, na zargi, wanda ake wa wannan shine mummuni. Amma wanda yake kafiri ko munafiki, wanda munafuncinsa ya kai shiga cikin wutar jahannama, ba a yi masa irin wannan zargi. Akan ƙyale shi ne dan saboda zargi ba zai masa amfani ba. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya ce sayahlifuna billahi lakum idan qalabtum ilaihim litu'ridu anhum, suka rantse da Allah a wurinku wai dan ku kawar da kai ku ƙyale su, sai dai ku yi zargi sai ku ƙyale su kuma. Sai Allah ce fa'aridu anhum, ko zargin kar ku yi musu. To kamar mai tambaya yayi tambaya, dan me ba za a zarge su ba, dan me ba za a yi musu fada ba, dan me ba bulala? Sai Allah ce innahum rijis, su datti ne, fadan da za ku yi musu da zargin ba zai kankare laifin ba, sai wutar jahannama. Wa ma'awahum jahannam, makomarsu ita ce wutar jahannama. Shine wani yake cewa fallawmu yughrihim wala yujdihimu, fallawmu yughrihim wala yujdihimu, fal kalbu anjasu ma yakunu idza iktasal. Yake cewa in ma ka zarge su, zargin zai ƙara zuga su ne su ƙara wani munafuncin da ya fi wanda suka yi yau. In ma ka ce ba ku yi daidai ba, a madadin su gane su gyara kuskuren su, sai su ƙara haukata, su ƙara kangarewa akan barnar da suke kai. Wala yujdihi ma, zargin su ba zai amfane, zargin su ba zai zargin ka ba zai amfane su ba. Sai ke cewa fal kalbu anjasu ma yakunu idza iktasal. Yace kare yana ƙara datti ne duk lokacin da ya wanka. Ka ƙyale shi a haka shine kwalliyarsa, amma da ka jika shi sai ya ƙara datti. Dai kafin ka jika shi da ruwa baka jin warinsa, amma kana jika shi da ruwa sai ka ji ya fara wari. Ina fata an fahimta. Shine ke cewa da haka zargin munafukai abin da ke ƙara musu datti. To kaga wannan ke nuna siffa ta munafunci tana da hadari. Shi yasa munafukai za su zanto cewa fi darkil asfali minan nar, kamar yadda Allah ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar walan tajid lahum nasira. Wato a cikin wuta su ne a ƙarshen ƙasa, wato suna kafirai ma suna saman su, amma su suna ƙarshen ƙasa. Allah ya tsare mu. Yahlifuna lakum litardaw anhum, suna yi muku rantsuwa dan dai ku nuna kun yarda da su.
Allah ce ya halifuna suna rantsuwa, bai faɗi da wa suka rantse ba saboda a baya ya riga ya ambata sa ya halifuna billahi, to a nan ba sai an maimaita billahi din ba. Litardaw anhum, dan ku yadda da su. Fa in tardaw anhum, in ko kun yadda da su dan saboda rantsuwa da za su yi muku, fa inna Allah la yarda anil qawmil fasiqin. Yo ai Allah baya yarda da mutanen da suke fasikai, kafirai. Ko da ku a ganin ido sun ruɗe ku saboda daɗin baki da suka yi muku kun yarda da su, yo ai Allah bai yarda da su ba tunda suna da dattin zuci, suna da ƙazantar aƙida, ba su da aƙida mai kyau. Sai Allah ce
الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر ألا يعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله والله عليم حكيم. ومن الأعراب من يتخذ ما ينفق مغرما ويتربص بكم الدوائر عليهم دائرة السوء والله سميع عليم.
Ubangiji ya ce al'arabu ashaddu kufran wa nifaqan. Al'arab galibin mazauna karkara ashaddu kufran, su suka fi tsananin kafirce ma Ubangiji, wa nifaqan kuma su suka fi siffantuwa da siffa ta munafunci, wa ajdaru Allah ya alamu hududa ma anzalallahu ala rasuli, kuma su suka fi kowa cancantar rashin sanin dokokin da Allah ya saukarwa manzansa. Wallahu alimun Hakim. Ubangiji ta'ala masani ne sannan ko mai hikima ne. Malamai suka ce wannan ita ce hikimar da Ubangiji subhanahu wa ta'ala bai taɓa turo annabi ba face ya zanto ɗan birni, ba mazaunin karkara ba, ba ɗan ƙauye ba. Wa ma arsalna min rasulin illa rijalan nuhi ilaihim min ahlil qura. Ma'ana ana turo annabawa ne daga cikin ahlul qura. Wa ma arsalna min qablika min rasulin wa ma arsalna min rasulin illa rijalan nuhi ilaihim min ahlil qura, wato daga cikin ahlul qura, ma'abuta alqaryu. Kaga ba daga cikin al'arab ba kenan, ba daga cikin ahlul badiya ba. Saboda galibi inda birni yake nan ilimi yake, amma kuma ana ƙara nesa da birni, ana ƙara nesa da inda ilimi yake. Inda birni yake an fi samun wayewar kai da kuma gane ya kamata. Ana ƙara nesa da birni to kuma sanin ya kamata kuma na ƙara yin sauƙi tattare da mutane. Wannan hakika ce da Ubangiji ta'ala ya ambace ta a cikin Alƙur'ani, hakika ce tabbas ne da manzon Allah ya ambata a cikin hadisi. Cikin hadisin da Imam Ahmad dan Hanbal ya rawaito ya ce man sakanal badiyata jafa, dukkan wanda ya zaman karkara dindindin tun da ya tashi bai taba zuwa birni ba, kuma ya ci gaba da zama bai je birni ko dan ƙaro ilimi ko dan sana'a ko dan wani abu ba, jafa, zuciyarsa za ta ke kashe, za ka yana da ƙarancin tausayi. Wa man ittaba as-sayda ghafal, dukkan wanda dukkan wata dabba da ya gani zai bi ce zai farauce ta, to sai kaga ya zama gafalalle. Duk inda tsuntsu ya tashi ka bi shi, duk inda wani zomo ya fito ka bi shi, inda ka barewa ka bi ta, inda wani kurege ya fito ka bi shi ku zuba, to lalle zaka zama gafalalle. Sai ya ce waman dakhala ala sultani tutin, duk malamin da ya zama na fada tsantsa, kullun yana fada ko kullun yana gidan gwamnati ko kullun yana fada sarki, da su za a kulla da su za a kunce, to lalle sai an fitine shi cikin addininsa. Suka ce mafi ƙarancin abin da malami zai idan ya zama na fada, ko da shi bai faɗi ƙarya ba, amma za a faɗi ƙarya a gabansa kuma ya yi shiru, ba zai inkari ba. To wannan shine illar da take cikin malam ya zanto malam fada. Idan ka kaje fada ko ka kaje gidan gwamnati ko ka kaje harkata ta karamar hukuma ko ka je fadan mai martaba sarki, wata buƙata ce ta kai ka ta tilas, wadda akwai maslahar addini a ciki, akwai maslahar ka ko maslahar ƴan uwanka musulmi a ciki. Dan wannan sai ka je gidan gwamnati ko harkatar karamar hukuma ko ofishin kwamishina ko ofishin minista ko ma ofis ɗin wane ne. Daga wannan maslaha ta addini ta kau, maslaha ta musulmi ta ƙare, to kuma kayi tafiyar ka kenan. Amma daga lokacin da ya zanto can ne wurin zuwanka kullum kullum, to sai an fita ne ka cikin addinin ka. To waɗannan ababe guda uku tabbas haka suke yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wato ainihin ya ambace su. Ubangiji ta'ala dai ya nuna galibi mazauna karkara akan samu ƙarancin tausayi tattare da su, akan samu ƙarancin sanin addini tattare da su. Wannan baya nuna su duka, a iya samun ɗaiɗaiku, amma kullum hukunci ana magana ne ga abin da ya fi rinjaye ya fi yawa. Ina fata an fahimta. Samun ɗaiɗaiku cikin mazauna karkara su yi ilimi ko na addini ko na zamani, sannan kuma su san ya kamata, sannan su zama masu tausayi, wannan kaɗan ne. Amma dai Mafiya yawa shine ƙarancin ilimin, ƙarancin sanin ya kamata da sauransu. Wannan tun daga lokacin sahabbai har lokacin tabi'ai har lokacin tabi'ut tabi'ina. Da haka wata rana manzon Allah yana zaune, wani mutumin karkara ya shigo, yadda Ummu Aisha take faɗa, hadisin da Imam Muslim ya ruwaito. Sai mutumin ya ga yaro ƙarami ya zo wajen annabi cikin jikokinsa, annabi ya ɗauke shi, ya rungume shi, ya sumbace shi. Sai ya kalli annabi ya ce, a'a, yanzu ko har kama yara kuke kuna sumbatar su? Ya ce ƙwarai da gaske. Sai ce, ni ko ina da 'ya'ya 10 amma ban taɓa sumbatar ko ɗaya a cikinsu ba. Manzo Allah ce, yaya zan yi da kai idan Allah ya cire rahama daga cikin zuciyarka? Yaya zan yi? Wace dabara nake da ita akan ka idan Allah ya cire jin kai da tausayi a cikin zuciyarka? Saboda kaga wannan yana nuna wannan kenan. Sannan Ibn Kathir ya kawo kissar Zaid ibn Suhan, ɗaya daga cikin manyan malamai ne magabata. Ya zo yana darasin hadisi, yana ba da fatawa ko yana karatu a masallaci, sai wani mazaunin karkara ya shigo. To shi ko mutumin yana da hannu ɗaya da aka yi masa a wajen yaƙi, an yanke masa hannunsa na hagu. Sai ya kalle shi, shi wannan mazaunin karkarar, ya ce labarin zancenka yana da daɗi, sai dai kuma hannunka yana sa mun shakka. Wai abin da yake nufi, ban sani ba ko ɓarawo ne kai kai sata an yanke maka hannu. Shi kuma ya kalle shi ya ce, to ba ka da masaniyar cewa idan an tashi yankewa ba ka ganin hannun na wani hagu ne ba na dama ba? Sai ce, wallahi la adri, al yamin yaqta'una am shimal. Ya ce, wallahi ni ba ruwana, ban sani ba, shin suna yanke hannun dama ne su musulmi ko kuma hannun hagu? Ni dai na ga baka da hannu ɗaya, ban sani ba. Sai Zaid bin Suhan ya ce da shi, lalle Allah ya yi gaskiya da ya ce al-a'rabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru alla ya'lamu hudud ma anzalallahu ala rasuli. Mahallin shahid a nan gurin yana son ya kafa masa hujja da cewa wa ajdaru alla ya'lamu hududa ma anzalallahu ala rasuli, wato su mazauna karkara galibi ba su san dokokin da Allah saukarwa manzon Allah ba. In ba haka ba ma da ya ganna da hannun hagu, ai bai kamata ya tuhumci cewa sata ce ba, dan in sata ce hannun dama ake yankewa ba na hagu ba. Lalle ya kamata ya kyautata san cewa wannan a wajen yaƙi ne, a yaƙin Nahawun, wato ainihin aka masa hannu, aka masa hannu ɗaya shine aka yanke masa hannu hagu. Ina fata an fahimta. Ubangiji ta'ala ce wa min al-a'rabi man yattakhidhu ma yunfiqu maghraman wa yatarabbasu bikum ad-dawa'ir. Wa min al-a'rab, daga cikin mazauna karkara, man yattakhidhu ma yunfiqu maghraman, akwai wanda yake rikar abin da yake ciyarwa dan jihadi, dan yada kalmar Allah, maghraman kamar tara ce a kansa. Ka san tara ba zaɓin ka ba ne, dan al-maghram a cikin larabci ko al-ghurmu a cikin larabci duk abin da ka ciyar ba dan kana so ba, abin da ka bayar ko ka kashe ba a zaɓin ka ba, shine maghraman. To su idan an karɓi zakka a wajen su ko idan sun ciyar dan ayyaki, suna ciyarwa ne yadda ka san tara, haka abin ya zame musu. Wa yatarabbasu bikum ad-dawa'ir, suna nan suna dakon ina wata musiba ta hau kanku. Ad-dawa'ir jam'i na da'ira, wato su mazauna karkara a cikin su akwai wanda yake muku jiran ina ma ta musiba ta hau kanku. Ana faɗawa sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai Allah ce alaihim da'iratu saw, su ne musiba za ta hau kansu ko musiba za ta kewaye su. Wallahu sami'un alim, Allah madaukakin sarki mai ji ne sannan ko masani ne. Kalmar alaihim da'iratu saw suka ce jumla ce du'a'iyya, ma'ana Allah ya saukar da mummunar musiba a kansu. Allah da kansa yake musu addu'a akan wannan saboda mummunan fatan da suke wa annabi da sahabbai, sai su kuma Allah ya saukar da wannan jumla dan ta zama mummunar addu'a a kansu. Sai ayar ƙarshe.
ومن الأعراب من يؤمن بالله واليوم الآخر ويتخذ ما ينفق قربات عند الله وصلوات الرسول ألا إنها قربة لهم سيدخلهم الله في رحمته إن الله غفور رحيم.
Wa min al-a'rabi, cikin mazauna karkara, man yu'minu billahi wal yawmil akhir, akwai wanda ake samu yayi imani da Allah ya kuma yi imani da ranar ƙarshe. Wato kenan ba dukkan su suka taru suka zama ɗaya ba. Wannan ke nuna hukuncin da muka ambata na baya, wannan ya nuna galibi ake nufi, ba dukkan su ba. Dai idan aka ɗauka dukkan su sai a ɗauka don mazauna karkara kenan haka suke. Amma gashi Allah ya ce wa min al-a'rab, a waɗansu daga cikin mazauna karkara, man yu'minu billahi wal yawmil akhir, akwai wanda ake samu yayi imani da Allah, yayi imani da ranar ƙarshe, wa yattakhidhu ma yunfiqu qurbatan inda Allah, kuma yakan riki duk abin da zai ciyar a matsayin ibada da za ta kusanta shi zuwa ga Allah, wa salawatir rasul, kuma ta zame masa sababi na dacewa da addu'o'in manzan Allah a kansa. Tunda idan manzan Allah ya karɓi zakar mutane zai musu addu'a.
Salatul rasul ita ce du'a'ur rasul alaihi salatu wasalam. Ala, ku saurara ku ji, innaha qurbatun lahum, lalle wannan ciyarwar tasu za ta zame musu kusanci zuwa ga Allah a tattare da su. Sayudkhiluhum Allah fi rahmati, da sannu Allah zai shigar da su gidan rahmatsa. Inna Allah ghafurur rahim, lalle Ubangiji ta'ala mai gafara ne sannan kuma mai jin kai ne. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji ta'ala shi yafe mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi.